Garai na anti aiki ku shirya. Gasa garai na anti aiki mu shirya. Kai in batu ake aiki ba ni tsoro. Dan na yo shiri na san babu ƙwaro. Kalle ni nan ki gara na wuce toro. Kai sakarai nake na wuce sha na ƙwaya. Gasa garai na anti aiki mu shirya. Garma fatanya da kota sai mazaje. Dan nai gini da hannuna har gidaje. Wa za ya ja da ni wanga gasa gwaraze. A kan ki komai zan iya san ba ni sanya. Gasa garai na anti aiki mu shirya. Na wasa har fatanya dagi a kanki. Ga bokiti da guga domin kiranki. Koke kwadam na shirya mu je a kanki. Anti farin cikin ki so baki yayya. Gasa garai na anti aiki mu shirya. Gasa garai na anti aiki mu shirya. Dala da goron dutse kuma ku shirya. Dan sakarai ya shiri san babu karya. Ko zan burbura ma duka zana karya. In dai batu na aiki ne kai akan soyayya. Gasa garai na anti aiki mu shirya. Rikitib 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 kai aiki na ne. Sukutub sukutub sakakap aiki na ne. Rakatab rakatab rakakam aiki na ne. Anti farin ciki na so mi lobayya. Gasa garai na anti aiki mu shirya.
Sakarai gwarzo ne kai babu shakka. Lallai batun da kai tabbas za ka ɗauka. Dan ka wuce zancen da na yi zana bi ka. Sai ka turo dangi na ka zan biyayya.
Thank you easy anti baza moza Ingila wallahi ta daɗa burge ni. Alkuran thank you ma lantarki na gode.
Gasa garai na anti aiki mu shirya. Gasa garai na anti aiki ku shirya. Gasa garai na anti aiki mu shirya.
Kun san yadda dai ajo yake, in ma ba ku sani ba ku sani.
Ni 'yar jarida ce, aiki ne ya kawo ni na ɗaukar rahoto, in yi in gama in tafiya ta.
Da farko dai suna na Sakarai.
Dan Allah kana kallon kanka a madubi ko?
Amma da gani za a samu kuɗin shiga ta ɓangaren.
Daidai da kai ya fuska ne sai suka shiga da ita ɗakin ta koya mata karatu.
Ko kati ba sai ka sa ba.
Shekaran jiya da na karɓo kuɗin nan ban baka 150 a ciki ba.
Me farin jini na zo nema.
Masu iya magana na cewa salon taku irin na agwagwa shi yake bata salo ta kamanceceniya da kwakwa. Ribar kafa da ribar hannu mai tafiya ƙasa shi kaɗai yake iya mallakar su.
Allah matsiyaciya kawai.
Wanda matsala in dai har zan samu farin ciki a cikin gidan nan ni ko me zan yi.
Haka zalika duk wanda ya ɗebo da zafi masu yi magana suka ce bakinsa.
Wannan misali da kuke ganin sa.
Astaghfirullah, astaghfirullah.
Ilimin sa ya zama tushen ilimin shaitan. Mu bar abin da muke na saba wa Ubangiji domin wannan duniyar da kuke ganin ta ƙararriya ce kuma babu wani jin daɗi a ciki.
Ai, ga wa'azin nan wallahi ba zan tuba ba sai bayan shekara.
Gida ne da yake tattare da cakwakiya, gida ne wanda yake tattare da marasa mutunci, gida ne mai tattare da masu son zuciya. Kai dai kash ba iya cewa komai, sai dai kuma a wani tsagin daban a inda 'yan daudu suka kamanceceniya wato da masu zani da masu kuma takalma. Turka turka cikin wannan gida kadai ta isa ta baka lissafin abin da ake nema.
Da ganin sarkin fa sai miya ce zaki ka bari man a dan nutsa
gidan hada.
Dan gidan da ne fa ni ma.
Ya kuka gani?
Kaga dai nan ya ishe mu mu ci karan mu ba babbaka.
Tsara labarin wannan shirin Hannafi Rabilu Musa Ibro dan gado kuma kagada. Mashirin shirin Ahmad Safwan DZ, mataimakin mai tsara labari Abubakar Usman, wanda ya bada umarni MA A Zango, darakta mai tasowa. Gidan Hada-Hada. Kamfanin DZ Production suka ɗauki nan muku wannan ƙatatan shiri, ba a raba salo da kuma mai iya lissafin salon. Maza ku subscribe, ku danna mana ƙararrawa a tashar mai suna Gidan Hada-Hada TV. Wannan shirin zai fara zuwa muku ne Misalin ƙarfe 8 na dare.
duk ranar Asabar.
Gidan Hada-Hada, in ka tsaya a baya ai hada-hada.